Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin a kan 'yan ƙasar Nijar waɗanda suke zaune a cikin ƙasar Benin, duba da irin yadda wasu al'amura suke faruwa na rashin daɗi a kan mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin mazauna ƙasar Libya. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, wannan rahoto rahoto ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Libya, to tabbas ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya, sakamakon yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suke fitowa su yi maganganu a kan irin abubuwan da 'yan ƙasar Libya suke musu a cikin ƙasar ta Libya. Wanda mai sauraro, ka san cewa tun ba yanzu ba mutane waɗanda suke zaune a ƙasar Libya waɗanda suka kasance 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar waɗanda suke fita neman abinci suna fitowa su yi tsokaci akan irin cin zarafin da ake musu a ƙasar ta Libya. Sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas ya kamata a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan wannan al'amari, domin fa abubuwan da ake wa 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar a ƙasar ta Libya ya zarce yadda mutane suke tunani, domin kuwa abin sai wanda ya je ya gani. Wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana cewa ya kamata a ce a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki tun kan a je ko'ina, domin kuwa su ma 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna da 'yancin da za su shiga cikin wata ƙasa su nemi kuɗi, kamar yadda 'yan wata ƙasa suke shigowa cikin ƙasar Nijar ɗin su ma su nemi kuɗi. To tabbas za su iya shiga kowace ƙasa su ma su nemi kuɗi domin su rufa wa kansu asiri. To a halin yanzu wannan lamari ya fi ƙarfin yadda mutane da yawa suke tunani. Kamar yadda a yanzu haka ga wannan cikakken bidiyo, ka tsaya ka saurara, za ka ji yadda waɗannan al'amura suka kasance a halin yanzu akan abin da yake faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Libya. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa musulmi, barkaku da yau. Libya sun ɗauki mummunan mataki. Libya ta ɗauki mummunan mataki sosai akan baƙi da ke cikin ƙasarta. Amma kuma yan uwa musulmi, ku yi fatan mi, ko kuma in ce mu yi fatan Allah maido mu 'yan ƙasar mu lafiya. Amma fa ku rubuta ku aje. Abin da suke ganin sun yi kamar sun yi ƙoƙari zai zama masiba a kansu. Na yi Libya sau ɗaya, na yi Libya sau biyu. Mun yi nita lokacin tana Libya ta. Lokacin da tana Libi, tana Libi, ba yanzu ba da ta gurɓata. Ni na san cewa billahi lazi la ilaha illa huwa, fitowar baƙi daga cikin Libya to ba alheri ba ne, masiba ce. Na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, ƴan uwa musulmi, kowa ya rubuta ya aje. Kowa ya rubuta ya aje, hitowar baƙi a cikin Libya ba alheri ba ne. Kai ya kai inda ɗan Libya ya kama famfo na station ma ya zama aiki gare shi, sai ba koya mishi. Abinda balarabin Libya kaɗai yake iyawa, ya ɗauki abinci da hannun shi ko da koshi ya sa bakin shi. Shi kaɗai ne abin da zai iya yi da kanshi, ko ya ma kanshi wanka, shi kaɗai ne zai iyawa. In suka ce baƙo ya hito daga cikin Libi, to sun daka ma cikin soka. Kuma ƴan uwa musulmi, ka kuma ce wannan abin, billahi lazi, ba ra'ayinsu ba ne.
Turawa suke ganin in suka hiddo baƙi da kansu sun wuce gona da iri, kuma asirinsu za ya tonuwa. Wannan gurin Turawa ne Libya take cikawa. Su kore mu, su hiddo mu daga cikin ƙasar, lokacin su samu damar shiga cikin ƙasar su ida ɗaiɗaita ta, su riƙe mi, su riƙe ɓangaren zinariya da man fetur. Su ne kaɗai ke gaban Turawa, musamman yanzu da Iran ta hana su ɗiban mai na Kuwait, na Bahrain, na Saudiya, na Qatar, na gasar da sauran ƙasashe. Yanzu wannan ƙasashen namu suna ake sa a zan ƙayakan mu dan a ɗebi man mu. Wallahi wannan gurin ba na Libya ba ne, na Turawa ne. Su yanzu Libya suka ce kamar mu ne muka lalata musu ƙasa, kada su mance da farko su suka ja mu kansu masiba, tunda su suka jawo masiba ta araba Kadafi da ƙasa. Mu kuma tun muna Libya mun san cewa muddin Libya ta rabu da Kadafi, mun san Allah ba abin da bai iya ba, ana iya samun wanda ya Kadafi ma a gaba. Amma dai tunda muka gano Turawa suna son su daidaita ƙasar sun rasa, to in dai suka janye Kadafi, to kuma shikenan, zero sunan Libya. Tunda mu kaga a lokacin mu Libya, Balarabe abun kunya ne a ce yayi sata, abun kunya ne a ce yayi maita, abun kunya ne a ce yayi kisa, abun kunya ne a ce yayi kwartanci, abun kunya ne a ce ya kori batakare ya kwashe kayan shi, abun kunya ne Balarabe a ce batakare ya mishi aiki ya hana shi kuɗi. Duk a wancan lokacin abun kunya ne ga Balarabe. To ina na rantse da Allah, yanzu bakin wannan sana'a ita ce bakin abin da Laraba ke riko. Bara, bara a Libya, Balaraben Libya ya haramta bara. Amma yanzu abin da suka sa kansu kenan yanzu Laraba Libya. Saboda haka mu muna fatan Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Dama mu mun yi bakin ƙoƙarin mu. Duk inda wani naka yake dan Nijar, muddin ya ce ya sarkau da Libya, tunda mu mun je mun gani lokacin da tana da daɗi muka je. Mun shekara yanzu kusan 22 rabona da Libya. Libya ta ƙarshe ma, Libya ta ƙarshe yau shekara 22 rabona da ita. Mun ci ta arzikin, mun ci ta arzikin, amma Libya ta tsiya mun san daman duk lokacin da aka kauce Kadafi, to mun san Libya ta koma ta tsiya, ba ta arziki ba ce. To kuma yanzu kaga gonakansu, mazararsu, mata'am ɗinkinsu, otal ɗinkin, duk abin da ka sani nasu, gidan mai ne kaɗai ba za su ba batakare ba ya ɗauka ya hesa mai. Yau Balarabe in aka buɗe kamfani aka ce ya zo a bashi tuƙi, ba zai iya riƙe mota ba tun daga safe zuwa maraice, ba zai iya ba. Ya riƙe matuƙin mota tun da safe zuwa maraice ba zai iya ba, inda Balaraben Libya ne. Kuma yanzu za su ce su kori baƙi. To ku saurara ku ji, ai jiya ne aka fara yin abu cikin satin nan ko? To ku saurara ku ji nan da Libya abin da wani Balarabe zai hito ya fara bayyanawa cewa an kashe musu ƙasa, an tona musu asiri, mazarori sun fara bushewa, garake sun fara bushewa, mata'am babu mutane, in kayi mata'am ɗinkin ba mai ci. Haka nan ne Libya ta riga ta shiga masifa, sai dai mu ce Ubangiji Allah taro mu da mu da su ɗinkin baki ɗaya. Saboda duk inda Bature ya shiga, to kar ku yi tsammanin harkar arziki sai harkar tsiya. Allah Ubangiji ya sauka, Allah shi kare. Amma ƙoƙarin da muka zan kai, in mutum ya ce za ya Libya, sai mun ce mishi dan Allah da Annabi, dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Ba mu baka ci, ba mu baka sha, ba mu baka kuɗi. Rayuwarka ba a hannun mu take ba, a hannun Allah take. Komi na Allah ne. Ka iya zuwa Libya ka dace, ka iya zuwa Libya a samu akasin haka, hakili sai ka dawo. Ka gane ko? Ko in ce mun gane ko? To na rantse da Allah sai mun ce mutum kai ya je Libya nan. Kar ka je Libya nan, Libya nan ba ta arziki ba ce yanzu. Lokacin da muka yi Libya muna ba da dinar 20 a ba mu jikka 10 sefa. Ka san Libya ba ta ba ce kenan ko? Dinar 20 za mu ba da a ba mu jikka 10 sefa. Kuma wallahi a ini za ka iya katari. Ni a ini na taɓa bugo jikka 50 sefa. A ini ɗaya na taɓa bugo jikka 50 sefa. Akwai wanda sun linka ni, sun hi ni, sun hi ni, sun linka ni sau dubu. Amma ni ƙarshen samun kuɗina na yaumiya aikin yini, na bugo dinar 140. Dinar, astagfirullah, dinar 170 na buga, sun ma hi jikka 60. Sun ma hi jikka 60 a ini ɗaya na same su wannan. Na yi wani aiki wanda ya ba Laraba mamaki, kuma Laraba da kansu bakin cikin Allah ya jaye musu bakin cikin da hasada da ƙetar da komi suka ci samun kuɗi na. Kuma sai da suka yaudare ni akan aikin da na yi. Rami ne aka sani, hufra. Rami aka sa na buga. Sai na yi kusan metir 1. Aka ce mini ba nan ya kamata a yi shi ba. Wallahi nake ce muku. Aka ce ramin nan ba nan ne ya kamata a yi shi ba, aka sake mini wuri. Amma da yake zuciya ke aiki. Allahu akbar. Kai gaskiya Allah ka taro Libya. Ko in ce Allah ka taro musulmi daga cikin hannun 'yan iska. Wallahi aka sauya mini rami, aka sauya mini place, aka sauya mini wuri. Amma da yake zuciya ita ke aiki. Kuma Allah ya ruwa asiri, babu kankare, babu tsakuwa, babu beton, babu komi ƙasa. Wallahi nike yi, nike yi, nike yi, nike yi, nike yi. Zuciya ba ta ɗaukar zafi saboda gurin da aka zo da shi. Wallahi a cikin ini ɗaya zuwa magariba wallahi na hidda metir 3.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun dawo cikin ƙasashensu, sun ci gaba da neman kuɗi a cikin ƙasar tasu domin su rufa wa kansu asiri, kada su je a ringa tozarta su a wata ƙasar. Domin kuwa a yanzu haka mai sauraro, ka san cewa abin da yake faruwa a wannan ƙasa ta Nijar abu ne wanda ya kamata a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi maganinsa tun da wuri, domin a samu a tattauna da mahukuntan ƙasar Libya da na ƙasar Jamhuriyar Nijar akan yadda za a yi a magance waɗannan matsaloli da suke faruwa a halin yanzu. Sai dai wasu da yawa suna ganin cewa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar mazaunin ƙasar Libya ya gaggawar dawowa cikin ƙasarsa ta Nijar, domin kada a je a ƙara wulaƙanta shi bisa irin abubuwan da suke faruwa. Domin a yanzu haka ka san cewa mai sauraro, wannan al'amari da yake faruwa, muddin ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ba za ka ji daɗi ko kaɗan ba ka ga ana wulaƙanta ɗan ƙasarka a cikin wata ƙasar, domin kuwa hakan bai dace ba. Kuma ya kamata a ce mutane su yi karatun ta nutsu domin su ga irin hukuncin da ya kamata su ɗauka. Ya kamata su dawo gida ko kuma su zauna su ci gaba da zama a ƙasar Libyar ana wulaƙanta su, kamar yadda wasu da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kai. Kai a halin yanzu mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa kamar yadda ka saurari waɗannan rahotanni? Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode.